Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da martani akan jiragen yaƙin ƙasar American a yanzu yanzun nan. Kun san ma abin da zai baku mamaki? A daidai lokacin da jamhuriyar a ƙasar American ta sanar da cewa, ko kuma ce aka bayyana cewa ta notar da jirgin ƙasar Iran guda ɗaya, a daidai wannan lokacin Jamhuriyar Musulunci bata ɗauki mataki ba, amma ta fito da wani sabbin drone da kuma sabbin missile wanda ta fito da samfur ɗinsu ma 'yan ƙasarta. Aka gayyaci 'yan ƙasa, wato suka fito, aka ba su maka. Duk wani ɗan ƙasa aka ba shi maka akan ya je ya rubuta abin da wannan an ba shi dama ya rubuta abin da yake so wannan missile ɗin ya yi masa a jikin wannan missile ɗin. Wato samfur ɗinsu aka fitar da su, wanda da su ne za a fara ƙaddamar da mai da hare-haren da ƙasar Amerika ta yi akan jiragenta. Aka ɗauki wa'annan missile ɗin a ɗazu-ɗazu na da daddaren nan fa, aka ba 'yan ƙasa dama, aka fito titina, kowane ɗan ƙasa aka ɗauko samfurin wanda za a yi amfani da su akan harin da aka kai wa ƙasar Iran a ɗazu-ɗazun na aka nota mata jirgi guda ɗaya. Kowane ɗan ƙasa aka ba shi maka, aka ce ya rubuta irin ɓannar da wannan jirgin, wato ɓannar da yake so ya yi masa a ransa. Duk ɓannar da kake so wannan abin ya yi maka, kawai ka rubuta a jikinsa. Idan ma karatu zaka rubuta, in ma ayar Qur'ani zaka rubuta, in ma duk abin da yake cikin ranka, kawai ka rubuta. Nan take dubun dubatan yan ƙasa suka dinga layi layi, aka ɗauko wannan samfarin missile ɗin da kuma jirgi mara matuƙi ɗin. Bayan an gama, an ba su dama sun gama rubuce-rubucen su, to a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fara attacking ɗin, ko kuma ce ta fara kai wa jiragen ƙasar America, duk da sun gudu fa. Daga notar da wannan jirgin suka gudu a bakin ruwan Hormuz, suka fara guduwa, suka fara ja baya jiragen ƙasar America saboda gudun mai da martani. To a yanzu haka bayani yana fitowa, yanzu haka wa'annan missile ɗin da wannan jirgi mara matuƙi ɗin sun fara aiki, kuma an fara harba su, kuma suna nan suna kai wa jiragen ƙasar American hari, wanda ana tunanin cewa yanzu haka wannan makaman sun fara notar da jiragen ƙasar America, kuma ce an fara harbi, an fara seta su, kuma suna cimma target akan jiragen yaƙin ƙasar American wanda suka notarwa ƙasar Iran guda ɗaya, wanda zuwa an jima kaɗan duk iya adadin jirgin da aka notar ko kuma ya samu jikkata za mu kawo muku labari. Amma dai a yanzu maganar nake muku, kayan aiki sun fara sauka akan wannan jiragen da aka zo aka zagaye ruwan Hormuz da shi, ko kuma ce aka zagaye Iran da shi, na yanda ake so a yi attacking ɗinta wajen wucewa da makamanta, a wajen wucewa da manta ko kuma da kayan masaruhunta. Amma a yanzu haka ta fara bai da martani. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a bi ta kansu. Amma dai an fara a yanzu nan, kuma duk abin da yake tafiya za ku ji mun. Wato idan duk duniya ba su san su waye ƙasar mamaya ba, idan duk duniya ba su san su waye ƙasar mamaya ba, to ya kamata a ce al'ummar Labanan, wato in ce dakarunmu dakarun Musulunci na Labanan da kuma dakarunmu dakarun Musulunci na Gaza, ko kuma in ce al'ummar Falastin, su san su waye ƙasar mamaya. Su waye ƙasar mamaya? Barantana duk wani musulmi ya san su waye Yahudawa. Su ba a taɓa alkawari da su sun cika ba. To amma mi sai aka yi musu yaren da suke ji. An ce a dakatar da wuta. Dakarunmu dakarun Musulunci na Lebanon sun amince za a dakatar da wuta. Ita ma ƙasar mamayar ta amince za a dakatar da wuta. Kun san shirin da aka yi? A daidai lokacin da aka tsagaita wuta tsakanin wuta da wuta din, to daidai wannan lokacin ita kuma ƙasar mamaya sai ta sako da sojojinta ta ƙasa wajen mi? Wajen yadda za su je su mamaye Bintu Jabal. Ina ne Bintu Jabal? Bintu Jabal nan ne inda ƙasar mamaya ta yi yunkurin mamayewa a daidai lokacin da ake yaƙin kwana 46. Ta yi ƙoƙarin mamayewa, wanda ana kiyasin cewa sojojin ƙasar mamaya sama da 50,000 ne aka turo domin mamaye Bintu Jabal. To ana cikin wannan fafata wutar inda aka zubar da sojojin ƙasar mamaya ba adadi, ba adadi aka zubar, wanda mun kawo muku labarin cewa ma akwai baƙaƙe daga cikin sojojin haya da aka ɗauko. To daidai lokacin da aka tsagaita wutar nan, bayan sun juya sai aka sake turo su ɗaruruwansu. Nan take dakarunmu dakarun Musulunci, wato dakarun Mai Nasara, bayan su ma sun janye daga wannan ƙauyukan da aka ci gaba da fafatawan, a sai ba su janye ba saboda sun san za su dawo, za su dawo, sun san ba masu alƙawari ba ne. Duk sai suka bi suka binne bama-bamai, suka bi lungu da saƙo ta inda ake tunanin za su fito, da inda za su je su mamaye, da inda za su ke tunanin cewa za su je su rushe ko kuma su share gurin. Duk aka ba aka danna bama-bamai. Wato tun jiya da suka fara kutsawa, duk ta inda suka kutsa bama-bamai ne suke tashi. Ƙasar mamaya da kanta ta fito ta tabbatar da cewa ta yi asarar sojojinta 30, ta yi asarar sojojinta 30. Kun san su ba sa mutuwa, sai dai a ce mutum uku sun ji rauni, mutum huɗu sun jikkata, ba a mutuwa. Duk inda ka ji an ce mutum ɗaya ya mutu, to ka rubuta shi akan mutum 50. Idan kai sun ce mutum biyu, to ka rubuta shi akan mutum 100.
To yau su da kansu sun tabbatar da cewa a wannan kutsen da suka yi ba buɗe wuta, a wannan kutsen da wannan mamayar da wannan kama wannan garin da kadde ko da an dawo faɗa ya zamto wannan garin yana hannunsu. Su da kansu sun tabbatar da cewa bama bamai sun tashi har sojojinsu 30 sun mutu a faɗansu. To duk soja ɗaya ka ajiye shi a mutum 50, duk soja ɗaya ka ajiye shi a mutum 50. Su da kansu in kai kiyashi sama da 100 nawa suka mutu. Kuma a yanzu haka ba fafata wutan, amma duk inda suka yi yunkura ko kuma suka yi yunkurin shiga a gun, sai dai kawai su ji bama suna tashi, ko ba tare da sun ga dakarun mu, dakarun Mai Nasara, suna gefe suna kallon su. A daidai lokacin da kuma ake tunanin cewa komai zai iya kasancewa tsakanin yanzu yanzu nan ko kuma an jima ko kuma yau da daddare, saboda kowane shiri, kowane ɓangare ya ɗauki shiri, kowa yana ƙoƙarin yunkurin, yana ƙoƙarin mai da martani, duk da ba su kai martani ba, amma suna so su yi sumame. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Kifi na ganin kan mejar homa. Wannan alƙawarin da kuka ci gaba da karyawa a shekarun baya da wannan abubuwan da kuka yi da suka yi ta yi a Gaza na karya alƙawari, na cin amana fa, yanzu ba za a taɓa yadda da wannan ba. Idan kuka shiga, to za ku ga shigar; idan kuma kuka tsaya, to za ku ga tsayawa. Shine kawai. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a. Allah.